بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله.
Na'am.
فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون 7 سنين دأبا.
Na'am.
فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تأكلون إلا قليلا مما تحسنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Na'am.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسي وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. ‘Yan uwa musulmi, na muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratu Yusuf, kuma wannan sura bayan tana karantar da aqida islamiyya, tana karantar da cewa, wato tana karantar da halayyan zaman mutum, wato tsakaninsa da ‘yan uwansa a kowane irin lokaci kuma kowane irin zamani, da yadda mutane kullum suna da wata ada, shine wato har in ban fi ka ba to kada ka fi ni, mu zauna haka. Sai mai imanin ƙwarai shine baya da wannan. To wannan mun kwana jiya inda waɗannan samari suke tambayan Annabi Yusuf a cikin gidan kurkuku game da mafarki da suka yi. Maimakon ya ba su amsa kuma, to sai yana musu wa'azi, wa'azi da hikima, tare da cewa wato damuwa, suna cikin damuwa ƙwarai, amma da yake ya amfani da hikima wajen wa'azin, sai suka manta da damuwansu, suka tsaya suna sauraron abin da yake gaya musu. To ya riga ya yi musu wa'azi. Dalilin yin wa'azin shi saboda ya gane cewa mafarkin ɗaya daga cikinsu ya gwada cewa za a kashe shi bayan kwana 3, amma abin da yake so yanzu shine ya ga ya mutu yana musulmi. To yanzu ya ci gaba da fassara musu mafarki, sai ya ce musu me?
يا صاحبي السجن ربه خمرا.
Sai ta ya sahibai sijini, ya ku abokan zamana cikin gidan kurkuku, amma ahadukuma, ɗaya daga cikin ku, asaki mai baiwa shugaban kasa giya yana sha, mai shirya masa abin sha dai ɗin nan, abin da ya shafi giya da sauransu. Fa yakhruju, shi kan zai fita ba da salatin, bayan kwana 3 zai fita daga nan cikin gidan kurkuku. Fa yaski rabbahu kamra, zai tafi ya ci gaba, wato zai koma kan aikinsa, zai ci gaba da shayar da mai gidansa, wato shugaban kasa, giya, wato kamar yadda ya saba, ala adati, kamar adansa na da. Zai fita bayan kwana 3, sannan kuma zai je ya koma kan aikinsa, ya ci gaba da aikinsa da ya saba. Shi kuma wannan fa?
وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه.
To shi wannan da ya mafarki cewa ya ga yana ɗauke da waina har ma tsuntsaye sun hau kan sun sauka kan wainan suna ci, shi kan zai fita shi ma bayan kwana 3, amma ba zai koma kan aikinsa ba. Me za a yi masa shi? Fa yuslab, za a tafi aje a tsire shi ne, a kashe shi. Fata kullu tayru min ra'sihi, tsuntsaye su sauko suna cin kansa. Hada ta'wilu ru'ya kuma, sai ce wannan shine fassarar mafarkin ku. Da ya gaya musu haka, faqala, sai suka ce ma ra'ayna shay'an, ba mu ga komai ba, wasa muke yi da. Sai ya ce oh, ko kun gani ko ba ku gani ba dai, ni in ku wasa kuke ai ba wasa nake yi ba ne. To me ya faru?
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Sai ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuke neman fatawa akai an gama. Wannan shine fassarar abin da kuka gani a mafarkin ku. Na'am.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك.
To waɗannan mutane fa sai da suka shekara 5 tukun cikin gidan kurkukun nan, da su da Yusuf shekaran su 5, don rana ɗaya suka shigo, sai da suka shekara 5 sannan suka yi wannan mafarki. Shi da suka tambaye shi ko za su fassara mafarkin nan. Wa qala lil ladhi zanna annahu najin minhuma, sai Annabi Yusuf kuma ya koma sai ya faɗi ga wanda ya tabbatar da cewa wato shi kan wato ya mai tsira ne daga cikin su, shi wato ba za a kashe shi ba, zai koma kan aikinsa, wancan mai sha da shugaban ƙasa giya ɗin nan kenan. Sai ya ce masa a zakurni inda rabbik, in ka tafi ka tuna da ni wajen shugaban ƙasa, ka ce masa akwai wani saurayi cikin kurkuku an kama shi an ɗaure shekara 5 kenan yanzu ba da haƙƙinsa ba, ka gaya masa haka. Wannan magana da ya sa, wannan magana da ya yi, wato sai da ta sa ya shekara 7 kuma cikin gidan kurkuku. Domin ga ya kamata ya koma ga Allah wanda ya kawo shi gidan kurkuku. Sai ce aje a tuna wa wani mutum, wato a gaya, a je a ambace shi wajen wani mutum, wato ya tuna da shi. Me ya faru bayan wannan?
فأنساه الشيطان ذكر ربه.
Sai shaitan ya mantar da shi wannan din, wato ya ambaci labarin Annabi Yusuf a wajen shugaban kasa, ya gaya masa cewa ga wani saurayi gidan kurkuku shekaran sa 5 an ɗaure shi ba da laifi ba. Shaitan sai ya mantar da shi. Na'am.
فلبث في السجن بضع سنين.
Sai kenan fala bisa fi sijni, sai zauna cikin gidan kurkuku bai da asinin shekaru da ba su kai 10 ba, shekara 7. Da can ya shekara 5, ga kuma shekara 7, shekara nawa kenan? 12 haka yi cikin gidan kurkuku. Ci gaba.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
To yanzu Allah ya kawo lokacin da zai fita. Idan ja al'ajal tahayya as-sabab, idan Allah ya kawo lokacin wani abu ya faru, sai Allah ya kawo dalili kuma. Lamma dana khuruja Yusuf, lokacin da fitan Yusuf ya kusa daga gidan kurkuku, wa arada Allah ikraji, Allah ya nufin ya fidda shi min as-sijin, daga cikin kurkuku. Sai sarkin ya yi mafarki, president wato Rayyan bin Walid al-Amaliki sunansa kenan, shine president na ƙasa, Rayyan bin Walid al-Amaliki. To sai mafarki, mafarkin da ya yi shine ya ga wani abin mamaki, wato ya ga manya-manyan, ya ga abin nan shanu masu ƙiba, masu mai, manya ƙatti guda 7. Sai kuma ya ga waɗansu shanun kuma har yanzu, amma wato guzuma ne waɗannan, ramammu, ba su da ƙiba, ba su da mai, su kuma guda 7. Sai ga waɗannan ramammu guda 7 nan, kowane ɗaya daga cikinsu sai zo ya haɗe wannan ƙosashen, wannan ya haɗe wannan ƙosashen, wannan ya haɗe wannan ƙosashen. Mafarkin da yake na farko. Na biyu kuma me ya gani?
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Sai mafarki kuma ya ga gona nan wato ta fito ta yi kyau, Allah ya sa mata albarka ƙwarai, ga ta nan ta fito ta yi kwarra ta yi kyau. Sai kuma ga wata gonar can kuma busasshiya. Saboda haka wannan mafarki ya dame shi. Me yayi?
يا أيها الملأ وافتوني في رؤياي إن كنتم لرؤيا تعبرون.
Saboda haka sai tara manyan manyan malamansa, dama ina da malamai kusa da shi, sai ya tara su. Ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku manyan manyan malamai na, al ulama'ul ashraf, ya ku manyan manyan malamai na da nake alfahari da ku, wato aftuni fi ru'ya, ku bani fatawa game da wannan mafarki nawa. Wannan mafarki ya ɗaure min kai, ban san abin da ake nufi da wannan mafarki ba.
Bayyinu li ta'biruha, ku bayyana mini fassaran wannan mafarki. In kuntum li ru'ya ta'birun, in kun kasance masu fassara mafarki ne, wato ku fassara mafarkin nan, ban san abin da ke cikin mafarkin nan ba, kuma abin ya dame ni. Na'am.
قالوا أضغاث أحلام.
To ban sani ba, sai malaman bid'a ne, ƙarya suke yi. Saboda haka kalu malaman duba ne, kalu sai suka ce abgasu ahlam, ai wannan yayi mafarki ne kawai, irin sanyin asuban nan ne ranka ya daɗe, ba wani mafarkin abin nan ba ne wannan, a fita sha'anin wannan kurun, ba wani abu ba ne wannan. Na'am.
وما نحن بتاويل الأحلام بعالمين.
Ai mu a matsayin mu na malamai ba mu fassara irin mafarkin shirme ga mutane. Wannan mafarkin ba wani mafarkin kirki ba ne, ba komai a cikin ranka da ka manta da wannan ma kawai. Na'am.
وقال الذي نجا منهما.
Lokacin da ake wannan magana akwai wancan mutumin da ya zauna da Yusuf cikin gidan kurkuku, ya ga Yusuf yana fassara mafarki, kuma ya mafarki ya zo ya fassara masa, ya ga mafarkin gaskiya ne. Ya ce masa zai fita bayan kwana 3, ya fita bayan kwana 3, zai koma kan aikinsa, kuma ya koma. Kaga zai gaskata shi. Ko da yake ya ce ƙarya, bai ga komai ba, ya ce kun gani, in ma kun gani ko ba ku gani ba, wannan shine fassarar mafarkin ku. Amma sun san sun yi mafarkin. Saboda haka wa qala alladhina ja minhuma, wanda ya tsira daga cikin su ɗin nan, daga cikin waɗancan samari guda biyu, huwa saki, shine mai shayar da president wato giya ɗin nan.
وادكر بعد أمتي.
Na'am.
أنا أنبئكم بتاويله.
Wanda kara sai ya tuna da Yusuf ba da ummatin bayan wani lokaci, ya ce ai ko na zauna da wani saurayi a cikin gidan kurkuku shekara 7 fa tsakanin wannan maganar da wancan. Yace wato na aiko na zauna cikin gidan kurkuku da wani saurayi sunansa Yusuf, yana fassara mafarki, kuma abin da yake faɗi gaskiya ne, babu shakka inda zan je in same shi ya san fassara waɗannan mafarkayya. Sai ya ce fa arsilu.
فأرسلون.
Faɗin wannan magana wato shikenan, sai ya gaya wa president, sai ya ce abin da nake so fa arsilun, ina so a tura ni da jakada in tafi gidan kurkuku, a baiwa chief order takarda cewa ina so in ga wani cikin gidan kurkuku, idan na gan shi babu shakka zan zo in gaya maka fasara mafarkin. Shikenan president sai ba da takarda a je wajen chief order, a je a ga wani cikin gidan kurkuku sunansa Yusuf. Me ya faru?
يوسف أيها الصديق.
To yanzu sun zo cikin gidan kurkuku, an baiwa chief order takarda, ya duba kuma an ga cewa wannan daga president ne, ina so zai ga wani cikin gidan kurkuku. Saboda haka aka buɗa masa ya shiga. Gashi ga Yusuf. Da zuwa da ganin Yusuf kawai sai ya ce Yusuf ayyuha siddiqu, ya Yusuf mai gaskiya. Na'am.
أفتنا في سبع بقرات سمان.
Muna so ka mana fatawa, wato ka ba mu fassara. Akwai an yi mafarki, cikin mafarkin da aka yi ga abubuwan da aka gani ya daure mana kai, ba mu san me ake nufi ba. Saboda haka aftina, kai mana fatawa fi sab'i bakaratin simanin, cikin mafarki da aka yi aka ga shanu manya wato masu kiba wato guda bakwai. Na'am.
يأكلهن سبع عجاف.
Sai kuma ga waɗansu ramammu, wato waɗanda ba su da tsoka, ba su da kiba, ba su da abin nan, guzuma haka nan guda bakwai su ma sai suka zo guda bakwai ɗin nan ramammun nan, sai kowace sai ta haɗe wannan mai kiban guda ɗaya, wannan ta haɗe wannan, wannan ta haɗe wannan, ramammun nan suka haɗe waɗannan guda bakwai ɗin. Na'am.
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Bayan ka fassara mana wannan, kuma ka fassara mana har yanzu dai cikin mafarkin ga wata gona nan an ganta, wato ta fito ta yi kyau, ta yi albarka, kwarara ga ta nan, amma kuma ga gona kuma wata kusa da ita, ita kan ta bushe ta lalace. Me ya fassaran wannan? Wato ka fassara mana la'alli arji'u ila nas, la'alla na koma ga mutane, la'allakum, wato in na koma gare su la'allakum ya'lamun, in na gaya musu sa san fassaran wannan mafarki. Na'am.
قال تزرعون 7 سنين دأبا.
Daga can gidan kurkukun da ya gama wannan tambayan kawai sai Annabi Yusuf ya ce masa qala tazra'una sab'a sinina da'aba, ku tafi ku je ku yi noma shekara 7 babu hutu, ku yi ta noma, noma za a sosai na wadata ƙasa da abincin sosai, ba na faɗi a baki ba, na sosai za a yi wannan. Wato ku tafi ku yi noma shekara 7 babu hutu, da'aban wato jere. Na'am.
فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Irin abin da kuka girbe, duk sanda kuka girbe abin da kuka girbe na amfanin gona, fadaruhu, to ku bar shi fi sumbuli a cikin zanganiyansa, kada ku sussuka shi, ku bar cikin zanganiyansa, illa qalilan mimma ta'kulun, sai kaɗan wanda za ku ci, wannan kan fa'adar su ku sussuka shi ku ci. To kun ga wannan Qur'ani na karanta da mu wani abu, a sai barin amfanin gona cikin zanganiyansa yana hana shi rubewa, yana hana shi lalacewa lokaci mai tsawo. Na'am.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن.
To wannan noma haka za ku yi na shekara 7, duk ƙasar Masar aikin da za a yi kenan. Kuma government ta ɗauki abin a hannunta, ta ga cewa ta yi kowane talaka ma tashi ya noma. Da zarar an samu abinci, wato ta tara ko a tara abinci abin nan, wato a bar shi cikin zanganiyansa, sai kaɗan za a ɗiba kurun a ci. To bayan wannan shekaru 7 na noma an yi sun wuce, sun ma yati min ba'di zalika sab'un shidad, akwai waɗansu shekaru guda 7 kuma za su biyo bayan waɗannan shekaru 7 ɗin na yalwan abinci, za a samu shekaru 7 kuma na fari, za a zo a yi fari, za a rasa abinci, za a sha wahala. To waɗannan shekaru 7 na fari ɗin nan, ya akulna ma qaddamtum lakunna, za su cinye irin abin da kuka shuka na shekaru 7 waɗancan da suka wuce ɗin nan.
إلا مما تحسنون.
Sai kaɗan wanda za ku rage, za ku ajiye shi. Na'am.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
To bayan waɗannan shekaru 7 na noma da kuma shekaru 7 na fari, za a zo a samu wata shekara kuma. Wannan shekaran kan za a samu wato ruwan sama, ƙasa za ta yi albarka, za a abin nan. Shine ce thumma ya'ti min ba'di zalika amun, akwai wani shekara kuma da zai zo bayan wannan, fihi yughathu nasu wa fihi yasirun. A wannan kan za a yi mutane ruwa mai albarka, ruwa mai yawa, abinci zai yalwa, daga nan kuma ba yunwa kuma shikenan. Na'am.
وقال الملك ائتوني به.
To da ya gaya masa wannan, kun ga wannan magana a kurkuku fa suke wannan magana. To yanzu ya riga ya bar shi. Kaga inda wani ai ba zai faɗi ba ko, sai ce sai an fidda ni. Amma da yake malamin addini abin da yake don Allah ne, aka zo aka gaya masa kawai shikenan. Sai ya faɗi. To shikenan sai ya fito da zuwa sai ya zo samu president. Sai ya ce masa gashi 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 abin da za a yi. Abin da za a yi kenan sai ya ce eh, wa qala al maliku ituni bihi. Sai president sai ya ce aje a zo mun da wannan saurayi, ina so in gan shi. Nan da nan sai ya ruga da gudu sai ya tafi cikin gidan kurkuku. Me ya je ya ce?
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Lokacin da wannan jakada na president ya tafi gidan kurkuku domin ya je ya fito da Yusuf, da zuwa sai ya je ga chief order cewa an ce a fidda shi, president yana so ya gan shi. Shikenan da zuwa kawai sai ya ce kai Yusuf, ai kai yau alhamdulillah, kai wato abin nan kayan ka ya tsinki a gindin ka ba, ka ci nasara yau kan, kai ban kwana da kurkuku kenan. Saboda haka president ina neman ka. Falamma ja'ahu rasulu, lokacin da wannan jakada na president ya je wajensa, kala sai ya ce da shi irji ila rabbika, ya ce ba zan fita ba, ka koma wajen president shugaban kasa wanda ya aiko ka, wanda ya aiko ka da waɗannan tambayoyi, ka je ka ce in ji ni, fas'alhu, wato ka tambaye shi, ma balun niswatul lati qatana aydiyahun, menene halin matan nan da suka yayyanki hannayensu sannan suka ganni, menene halin su ni ban sani ba, domin kada in fito nan zo in tsaya cikin mutane kowa na mun ganin mugun mutum. Saboda haka lallai sai na ji wani tabbas, na ji wata magana daga bakin su sannan in fito. Na'am.
إن ربي بكيدهن عليم.
Ubangiji na masani ne game da kaidin waɗannan mutane. Zai yi wannan nan can suna kukula waɗansu abubuwa kuma ban sani ba. In fito ina ganin magana ta kare sai kuma da gani na wuta ta sake ruruwa. Saboda haka aje a tambaye shi. Me ya faru?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه.
To shikenan da zuwa sai zo ya ga president ya ce ga abin da ya ce. Haka ne eh, sai ce to shikenan ai dama an san matan manya manyan kwamishinoni ne da ministoci su wajen 40. Shikenan sai ya kira su taro sai ya ce ina son ganin su. Gaba ɗaya ga mazajen sai ya ce ina son ganin waɗannan mata. Suka hau beninsa, ga matan nan gashi. Saboda haka ina tambayan su. Kala sai ya ce ma kadbu kunna, menene maganan ku? Me kuka ce? Idara wattuna Yusuf an nafsi, sannan kuka nemi Yusuf ya kwana da ku, yayi wani abu da ku, me kuka gani game da shi? Kun ga alaman karkata? Kun ga alaman yana so? Domin mace tana iya gane fasiki ta wajen kallonsa, ta wajen maganganunsa, za ta gane wannan lalataccen mutum ne, so yake lalata da ni. Saboda haka za ta iya ba da shaida a kai. Shikenan da ya tambaye su waɗannan maganganu, da ya tambaye su waɗannan maganganu, me suka ce?
قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء.
Wannan sai suka ce hasha lillahi subhanallahi ma alimna alaihi min su'in, ba mu san shi da wani mugun aiki ba. Wato abin da muka ce yayin nan ba haka ba ne, faɗi kawai muka yi. Na'am.
قالت امرأة العزيز لا نحصحص الحق أنا راودته عن نفسي.
To uwar ɗakin sa ɗin nan Imratul Aziz, matan Katafirul Aziz, wato sai ta faɗi ta ce al'ana a yanzu kan hashasal haq, wato gaskiya ta bayyana yanzu. Eh, yanzu kan zan faɗi magana ta gaskiya. In za ta faɗi magana ta gaskiya yanzu da can mai ta yi kenan, ba gaskiya ta faɗi ba. Sai ta ce ana rawatuhu an nafsi, ni ne na nemi ya zo ya kwana da ni, shi kuma yake, har ma na doke shi, ba irin abin da ban masa ba amma yake. Saboda haka ba yi da laifi, ni ne mai laifi. Na'am.
وإنه لمن الصادقين.
Wa innahu, tace haƙiƙa shi Yusuf lamina sadiqin, yana daga cikin masu gaskiya.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب.
Abin da yasa nake faɗan wannan magana yanzu, zalika li alama, domin ya san anni lam akun bil ghaibi, ni ban ha'ince shi ba lokacin da yake gidan kurkuku, wato a fakini ban ci gaba da watsa maganganun sa na sharri na cewa wato shi ya nemi wani abu da ni ba.
وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Kuma hakika Ubangiji baya shiryar da kaidin masu ha'inci, ba zai ba su nasara ba.
وما أبرئ نفسي.
Ba ni tsarkake kaina ni.
إن النفس لأمارة بسوء إلا ما رحم ربي.
Lallai zuciya mai yawan umarni ne wato da mummunan aiki.
إن ربي غفور رحيم.
Illa ma rahima rabbi, sai abin da Ubangiji na ya rahama, sai mutumin da Ubangiji na ya kare shi, wato ya kare zuciyarsa kenan. Inna rabbi ghafurun, Ubangiji na mai gafara ne, rahimun mai jin kai. Na'am.
وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي.
Sai ce to shikenan ku tafi, sai ya sallame su. Sai kenan sai aka kira Wannan ya kira, aka kira wannan jakada wanda ke tsakanin su. Walamma sami al-malik fi majlisihi ma an-niswa, lokacin da wannan wato shugaban kasa ya ji cikin zama da ya da waɗannan mata, ya ji gaskiyan al'amari game da Annabi Yusuf, ya ji ainihin wato kubutansa da kuma tsarkakansa daga tuhuma, sai ya gane cewa wannan mutum wato mai gaskiya da kuma tsarkakakken mutum ne. Wa qala al-maliku, sai shugaban kasa ya ce ituni bihi, a tafi aje a zo mun da shi. Shi dai wato ya zaɓo so yake ya gan shi, ya ga irin wannan mutumin din. Na'am.
أستخلصه لنفسي.
A zo mun da shi in tsarkake shi domin kaina. Wato shine malamin ana ya ce duk wayannan su tafi, waɗannan malamai ya ce duk ku tashi gaba ɗaya, yanzu na samu malamin gaskiya. Kaga wato in kana gwada mutum ƙarya kullum, ran da ya gane zai kika ne. Saboda haka gaya mutum gaskiya duk irin zaman ka da shi, ka gaya masa gaskiya. In ya so ya kika, ya gudu, ya tafi, ya zage ka, ya maka sharri ma, zai dawo in dai gaskiyan ce. Amma kana tare da mutum baka gaya masa gaskiya, wai kana lallaba shi don kada ya hana ka wani abu, to ran da ya zo ya gane fa abin da kake gaya masa nan ba gaskiya ba ne, zai kika, zai fi kowa kinka. Na'am.
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Da lokacin da aka tafi gidan kurkuku kuma yanzu aka fito da Annabi Yusuf, to shine yake magana a nan, shine faja'ahu rasul, sai wannan jakada na shugaban kasa ya tafi gidan kurkuku. Wa qala, sai ya ce wato ka amsa kiran shugaban kasa. Fa qama, sai ya tashi lokacin. Wa wada'a Ahlus sijni, sai yayi ban kwana da yan gidan kurkuku. Wada'a lahum, sai ya musu addu'a ta alkhairi. Thumma iktasala, sai yayi wanka. Wa labisa thiyaban hasanan, sai ya sanya ainihin sutura mai kyau. Wa dakala alaihi, sai ya zo shiga cikin wajen shugaban kasa. Yanzu gashi ga shugaban kasa. Falamma kallamahu, lokacin da shugaban kasa ya masa magana, kallama al-malik, id al-malik huwa alladhi yabda bil kalam, saboda shugaban kasa ai shi zai fara magana, sannan Yusuf kuma ya amsa ya ce wani abu ko. To lokacin da ya masa magana, Yusuf kuma ya ji magana Yusuf, sai ya ji mutum ne mai fasaha, mai basira, mai ilimi, wanda ya san abin da yake yi. Qala lahu, sai ya ce masa innaka al-yawma ladaina makinun amin, yau kai a wajenmu kana da babban matsayi kuma amintacce kake a yau a wajenmu. Na'am.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
To saboda haka sai ce fa ma za tara an naf'al, me ka gani za mu yi, me ya kamata mu yi yanzu? Kala, sai ya ce wato ku tara abinci, ku yi shuka, ku tara abinci mai yawa cikin wannan shekara. Za a zo a samu cikin shekaru 7 ɗin nan, za a zo a sayi a yi shekaru 7 kuma na fari. To cikin shekaru 7 da fari ɗin nan, abincin da aka noma a waɗancan shekarun wato su za a yi ta ci. Duk ƙasar nan kuma ƙauyuka za a yi ta zuwa nan, ana zuwa ana neman abinci, sai a yi ta sauwa mutane. Kaga wato alherin bai tsaya kan ba, har ya shafi waɗansu kenan. Sai ce to wa ya kamata mu nema don yayi wannan aiki? Kala Yusuf, sai Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi, ka sanya ni akan taskoki wato na arzikin kasa, wato hanya na economic, in zama minista na economic, tattalin arzikin kasa, wato ka sanya ni in zama wannan. Inni hafizun, saboda ni wato Hafiz me abin hasibun wa katibun, ni na iya rubutu kuma na iya lissafi, saboda haka na san wannan hanya yadda ya kamata, na san shi. To kun ga a musulunci mutum bai neman shugabanci. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya nemi shugabanci kada a bashi. Amma in shugabanci ya zama baka karɓa ba, wato baka nema ba, ka karɓa, Allah zai taimake ka akai, ka gama lafiya lau. Amma duk wanda ya nemi shugabanci, wato za wakila alai, za a dogarar da imanin shi akan shugabancin nan, domin zai ga abin da Allah bai so kuru-kuru ba zai iya magana ba, domin in yi magana waɗancan da ya nemi shugabancin wajen su za su ce ba mu son sa kuma. Saboda haka sai bari ana saba wa Allah don gudun kada zuciyar mutane ya ɓaci. To shine wannan manzo Allah yake cewa zai wani tambaya ce to ya Annabi Yusuf ya ce shi a bashi ya nemi wannan shugabanci, domin babu wanda ya fi dacewa da wannan matsayin a lokacin sai shi. Kuma shi annabi ne, yana samun wahayi daga Allah, yana samun saƙonni daga Allah, yana ganin mala'ika Jibril. Duk mutumin za a bashi wannan matsayin in ba shi ba ne, wato baya da shi yake. Sannan kuma wajibi ne mutum ya nemi wani matsayi, nemi shugabanci in yana ganin cewa babu wanda ya cancanta sai shi. Kai ka cancanta, in baka nema ba wani zai hau ya zo ya yi barna, to wajibi ne ka nema. In mutum ya nema a nan ana bashi. Na'am.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء.
Wakazalika, haka nan inji Ubangiji, makanna li Yusufa fil ardi, muka baiwa Yusufa wato iko, muka bashi mulki a bayan kasa, wato ina jujjuyawa cikin kasa, yana sauka ya so sha inda yake so. Allah ya hore masa ainihin wato ƙasar Masar kawai. Allah ya hore masa ƙasar Masar bayan kunci, bayan fito daga cikin gidan kurkuku, wato sai Allah ya hore masa kasan, yana sauka yadda yake so cikin ƙasar. Na'am.
نصيب برحمتنا من نشاء.
Muna samar da rahamanmu ga wanda muke so, wanda muke so mu bashi rahamanmu, shi za mu ba shi muke baiwa, inji Allah.
ولا نضيع أجر المحسنين.
Ba ma tozarta ladan masu yin aiki domin Allah.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wala ajrul akhirati, kuma ladan lahira, ladan da mutum ya samu a lahira, wato khairun min ajrid dunya, ya fi ladan duniya, lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka zan suna bin dokokin Allah.
وجاء إخوة يوسف.
Na'am.
فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
To yanzu an riga Allah ya kawo wannan shekarun na noma, an riga an yi noma shekaru 7, an tara abinci. Waɗannan shekaru 7 ɗin kuma sun wuce, har ma shekaru 7 na fari ɗin nan ya shigo. Yanzu kuma duk ƙasar Masar ana cikin fari. Saboda haka ƙauyuka ko ta ina ana zuwa Masar ana sayan abinci. Labari ya kai cewa akwai wani mai mulki a Masar, wani mutumin kirki mai adalci, yana nan yana ba da abinci kuma da farashi mai sauƙi. Saboda haka ƙauyuka ta ko ina sai ana zuwa ana sayan abinci. Shine yake cewa sun maja'a, sai ainihin wato shekarun fari kuma ya zo. Da shekarun fari ya zo wa asaba ardu Kan'an wato wa Sham wa ikhwatu Yusuf. Farin nan bai tsaya a Masar kurun ba, sai da ya shafi mutanen ainihin wato ƙasar Kan'ana da mutanen Sham. Farin ya tafi ya je ya shafi mutanen Annabi Yusuf, da baban Annabi Yusuf da jatumansa da ƴan uwansa 11 ɗin nan da ƴaƴansu da matansu da danginsu, duk farin ya shafe su, suna cikin wahalan abinci. Kana maskanuhum, wato inda suke zaune bil irbarat min ard Falastin, wato a ƙasan Falastin ne, wani gari ana kiransa Irbarat. Wal irbarat thugur Sham, wa kanu ahlu badiya, su mutan ƙauye ne, amma ba asalin ƙauyen suke ba, sun taso daga birni suka zauna nan ƙauye, kuma masu kiwon dabbobi ne. Fada'ahum, sai Annabi Yakubu ya kira ƴaƴansa su 10 ɗin nan, banda Bunyamin, domin shi yaro ne tukuna. Sai ya kira su. Fada'ahum Yakubu alaihi salam, sai Annabi Yakubu ya kira su. Wa qala, sai ya ce da su, ballagani annabi Misr malikan salihan, labari ya zo min cewa a Masar akwai wani mai mulki mai adalci, mutumin kirki. Shi wannan mutumin ya bi ta'ama, yana sayar da abinci a farashi mai sauƙi. Saboda haka fata jahazu ilaihi, sai ku shirya ku ɗibi kuɗi don ku je ku so abinci. Wa aqsiduhu litashtaru minhu, don ku so abinci daga wajen shi. Saboda haka wayannan ƴan uwan Annabi Yusuf su 10 ɗin nan, kowa ya ɗibi dukiya na sayan abinci, kowa ya ɗauki buhuna ya haura ƙumi, wato kowa ya ɗibi kuɗi ya ɗauki buhuna ya haura ƙuminsa, ga sunan su 10 akan raƙumansu da buhunansu, duk suna tafiya. Kuma yanzu za su je ina? Za su je Masar wajen wani mutum mai adalci, wani mai mulki wanda ke sayar da abinci a farashi mai sauƙi. Za su je don su abinci a wajensa. Saboda haka waja ikhwatu Yusuf, sai ƴan uwan Yusuf ɗin suka zo, illa Bunyamin, sai Bunyamin ne kawai. Me ya kawo su? Don su zo sayi abinci. Annabi Yusuf ya fito ya tsaya, domin za ina ana auna mutane abinci kan fito ya tsaya. Ga sojoji suna tsatsaye, ga masu aunawa suna tsatsaye. Ba wai shugabanci irin namu ba ne, kai kana shugaba ka koma ka shige cikin ɗaki ka bar yara suna taɓanna baka san abin da ake yi ba, sai abu ya bashi tukun ka fito. Saboda haka ya zo ya tsaya ne ana abin, duk baki kuma suka zo sai su tsaya, ga wurin saukan mutane gari kaza ga wurin su, mutane gari kaza ga wurin su, mutane gari kaza ga wurin su. In an gama da waɗannan sai waɗannan, in an gama da waɗannan sai waɗannan. Annabi Yusufa yana tsaye ana cikin wannan aiki, sai hango ƴan uwan nashi suna zuwa da buhunan su akan raƙumi suna zuwa. Fadakalu alai, sai suka shiga wajensa. Fa arrafakum, sai ya gane su, innahum ikhwatuhu, ya ce waɗannan ƴan uwansa ne. Wa hum lahu munkirun, alhali su ba su gane shi ba, la ya'rifunahu, ba su ma san shi ba, libudi ahad, saboda tsawon lokaci da ke tsakanin su, saboda kuma tunanin su da zaton su cewa shi ya halaka. Saboda haka da zuwan su, fa kallimuhu bil ibraniya, sai suka masa magana da luga ta Ibraniyanci. Faqala, sai ya ce kalmun kir kaman bai ji, kalmun kir alaihim, kaman bai jin abin da suke faɗi. Sai ya ce musu, ma aqdamukum biladi, me ya kawo ku ƙasata? Ga sunan sun tsuru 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 mana, kowa ya sauka kan raƙumi ya tsaya. Ku kalli tsayewansu a gaban mai mulki mai kwarjini, ga su kuma talakawa ne, ba su kuma san shi ba. Sai suka masa magana da luga ta Ibraniyanci, irin lugar su, irin yaren da suke ji. Yana ji sai ya kaman bai ji ba, sai musu magana da irin lugar mutanen ƙasar Masar. Sai ya ce musu, ma aqdamukum biladi, me ya kawo ku ƙasata? Ku kalli yadda ya take a lokacin. Faƙalu, sai suka ce, almaira, mun zo awo ne, babanmu ne ya tura mu zo mu yi awo, ya ce ya samu labarin akwai wani mai mulki mai adalci ana yana sayar da abinci a farashi mai sauƙi. Faƙala, sai ya ce, la'allakum uyun, ko ku ƴan leƙen asirin ƙasa ne, kun zo ku leƙa ku ga asirin ƙasar mu don ku zo kun ga muna da abinci, muna da arziki, muna zaune lafiya, ku zo ku yaƙe mu ku kwashe mana abinci ko? Kalu, sai suka ce, ma'azallah, a'udhu billah, wannan ba aikin mu ba ne. Kala, sai ya ce, fa min aina antum, to wai daga ina kuke tukun? Kalu, sai suka ce, min biladi Kan'an, daga can wajen ƙasan Kan'ana muke. Wa abuna Yaqub, kuma uban mu Annabi Yaqub ne, nabiyullahi, annabin Allah ne, wato su mutanen kirki ne. Sai ya ce da su, walahu auladun ghairukum, yana da waɗansu ‘ya'ya banda ku? Kalu, sai suka ce, na'am, yana da waɗansu ‘ya'ya. Kunna 12, mu 12 ne. Fa zahaba asgharuna, karimin mu sai ya tafi daji, wa halaka, sai ya je ya mutu fil bariya, a daji. Wa kana, wato shi wannan wanda ya mutu a daji ɗin nan, babanmu ya fi son shi.
Wa baqiya shaqi, wato sai ainihin wato wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, shine ƙaramin mu kuma yanzu shine a gida, sai uban mu ya riƙe shi domin ya ɗebe haso da shi, in yana ganin sa ina rage masa bakin cikin rabuwa da wancan. Fa amara bi inzalihim wa ikramihim. Da suka kare wannan magana sai ya gaya wa sojoji da ke tare da shi, sai ce a kai su government lodge, a kai su masaukin baki na manyan manyan gwamnati, a kai su government lodge, a sauke su, a tsare mutuncin su da ke waɗannan mutane. Shikenan suka bar raƙuman su, suka bar bukunan su, aka kwashe su kuma sai masaukin baki na manyan manyan gwamnati, aka kai su government lodge, aka je aka sauke su a wajen. Ga shimfiɗa mai kyau, ga abinci mai kyau, ga ruwan wanka, ga menene. Suka ce ka eh lallai wannan mutum mutumin kirki ne. To mu je.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
To lokacin da aka auna musu ainihin kayayyakin su, aka karɓi kuɗin su, aka auna musu kayayyakin su, shikenan aka ɗauki kayayyakin aka ɗaɗɗora akan raƙuman su, aka ɗaure musu. Me ya rage su? Sai su hau kai su tafi. Saboda haka sun zo yanzu za su sallame shi kuma. Kala sai ya ce da su atuni bi akhin lakum min abikum. Kun ce mun babanku na da wani uwa ko? Ya ce eh. Ina nan da ransa yanzu? Ina nan. To ni ba zan yarda cewa kuma su gaskiya ne ba. In da ku sake dawowa, ku zo mun da wannan yaron din in gan shi, sai ku tafi da shi. In gani kurun don tabbatar da gaskiyan ku. Abin da ya gaya musu kenan. Sai ya ce musu me?
قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
Na'am.
ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Sai ya ce ala tarona, kaku tsammanin ko zan zalunce ku? A'a, ba zalunci. Ala tarona, shin ba ku gani? Ani ufil kaila, yadda nake cika muku ma'auni, yadda na muku awo mai kyau. Na sauke ku, kalli inda na sauke ku, ana khairul munzilin, kuma duk in za ku je ku sauka a garin nan ba a ba ku masauki mai kyau irin wanda na ba ku. Wanda ya muku wannan zai da ku tunanin zai cuce ku. Saboda haka ba wata cuta, ba komai tsakanin da ku, ku zo da shi kurun, in za ku sake dawowa in na gan shi kurun sai ku tafi da shi, shikenan. Na'am.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Sai ya ce to fa in lam ta'tuni bihi, in ba ku zo mai da shi ba, ku ji maganar da kyau, kar ku ɗauka wasa nake yi. Fa in lam ta'tuni bihi, in ba ku zo mai da shi ba, fala kayla lakum indi, ba ku ƙara samun awo ko da na kwano ɗaya daga gare ni. Wala taqrabun, ƙasa na ma kar ku shigo, ballantana ku zo kusa da ni. Idan abincin nan ya ƙare kuka zo ba wannan yaro, kar ku zo kusa da ni. Kun ji wannan magana da kyau? Sai wannan kalli wannan, wannan kalli wannan. Me suka ce?
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Sai suka ce to ranka ya daɗe, ka ballo mana aiki babbaka. Sai suka ce to amma sanu rawidu anhu abahu, za mu je mu lallashi babansa mu gani. Wa inna la fa'ilu. Saboda wannan magana da ya gaya musu, sai suka tuna da tsohon laifin da suka yi kuma. Domin suka je baba ka ba mu wani baban zai tuna da to haka kuka yi ba akan Yusuf. Shi suka ce ka ballo mana aiki babbakan, amma sanu rawidu anhu abahu, za mu je mu lallashi uban mu gani. Wa inna la fa'ilu, kuma lalle za mu ga cewa lalle mun zo da shi. Na'am.
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
To kamin a yi musu awon, a ɗaure musu kaya, a sanya musu akan raƙuma, sai ya gaya wa yaransa masu awon, su wa'annan sojojin da suke awon, sai ya ce musu kowa ku ɗauki kuɗinsa ku sa cikin hatsinsa. Idan aka sa aka zuba mutum hatsi ya zo rabin buhu, sai a ɗauki dukiyarsa da ya zo sai a sa ciki, sai kuma abin nan sai a ɗaure. Kowa sai aka sa masa kuɗinsa a cikin hatsinsa, ba a karɓi kuɗinsa ba. Akwai hikima nan, ya san cewa ba za su ci kuɗin ba, ko ba su dawo don komai ba, sa dawo don kuɗin su dawo da shi. Kuma suka dawo tira su dawo da wannan yaro, kuma dawo da shi ba zai tambaye su me dalili. Wa qala lifitiyanihi, sai faɗa wa ainihin samarinsa, wato masu ma'aikatansa, ij'alu bida'at, sai ce ku sanya ainihin dukiyarsu ko fi rihalihim, cikin kayayyakin su, la'allahum yarji'u, la'allahum ko La'allahum ya'rifuna, la'alla in sun je in sun juye hatsin kuma sai su ga kuɗin su, la'allakum ya'rifuna, sa gan sa santa.
يعرفونها. Idan qalabu.
Idan qalabu ila ahlihim, sannan su koma wajen jama'an su, la'allakum yarji'un, la'alla ko dan dukiyar masu dawo. Na'am.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع من الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
To yanzu yayi ban kwana da su, yayi ban kwana da su, sun yi ban kwana da juna kuma sun tafi, sun kama hanya yanzu har ma sun isa can garin ku, sun isa gida, sun je kuma wato ana ta munna, wato abin nan yara da iyaye suna ta munna an kawo abinci. Falamma raja'u ila abihim, lokacin da suka koma wajen babansu, kalu sai suka ce, bayan kuma sun sauka, wato ga kayayyaki an saukar da abin nan kayayyaki daga kan raƙuma ko, saboda haka an je kuma ana gaida baban kamun a zo a buɗe kenan a ga ko mai ke ciki. Falamma raja'u ila abihim, sannan suka koma wajen babansu, kalu sai suka ce ya, wato lokacin da suka koma wajen babansu, kalu sai suka ce ya abana, ya babanmu, muni aminnal kailu, an ce fa daga yau kar mu sake komawa don awo sai in fa mun je da dan uwanmu wato Bunyamin wannan. Suka ce baba gaskiya maganan ka kan gaskiya ka ga mana, domin da muka je mutumin nan Ai da farko ya ba mu tsoro, tambayoyi ya dinga mana baba, har tsoro ya kama mu. Muka yi masa magana bai ji, sai da magana irin magana irin tasu yake yi, ana mana tafinta, ana mana fassara. Bai jin Ibraniyanci sai lugan mutanen Masar, dama shi dan ƙasar ne a sai baba. Sai tambaye mu, sai ya ce me ya kawo mu ƙasansa? Sai muka ce mun zo awo ne. Sai ya ce ba awo ya kawo mu ba, mun zo ne domin mu yi leƙen asirin ƙasa, mu ga yadda ƙasarsa take. Wato duk mun ga suna da arziki, suna zama lafiya, suna da wadata, suna da abinci, wato mu zo mu yaƙe su. Muka ce ba haka ba ne. Sai muka ce ai mu ƴaƴan Annabi Yaquba ne, annabin Allah ne. Sai ya ce to yana da waɗansu ƴaƴa banda ku? Sai muka ce masa yana da waɗansu ƴaƴa guda biyu suna nan, amma ɗaya kan ya halaka, ya tafi daji, ya tafi ya je ya mutu, sauran ɗaya ne yanzu. To da ya gaya mana wannan magana, ya mana waɗannan tambayoyi, shikenan sai ya ce a kai mu masauki. Baba, aka kai mu wani masauki, muka kwanta inda mu taɓa kwanciya ba tun da muke. Aka girmama mu da kyau baba. Sannan aka auna mana abinci, aka ɗaure mana, ba wahala da muka yi illa kurum muka haura kuma. To amma ya gaya mana wata magana guda. Ya ce mana yana so ya tabbatar da gaskiyar mu, yana so in da mu sake dawowa to mu zo da wannan yaron don ya gan shi kawai, sai mu dawo maka da shi, don ya tabbatar da cewa mu masu gaskiya ne. Kuma ya ce lallai fa har in muka zo cikin ƙasansa babu wannan yaron, muka taso za mu zo sayan abinci babu wannan yaron, to kar ma mu zo kusa da ƙasansa, kuma ko mun zo kusa da ƙasan kar mu zo inda yake ma, ko mun shigo kar mu zo inda yake. Saboda haka wannan shine abin da ke tsakaninmu da shi. To wannan shine suke gaya uban, suka ce mu yi aminal kailu, an hana mu awo kuma daga yanzu an ce ba za a sake ba mu awo ba. Fa arsil ma'ana akhana, sai ka hada mu, wato sai ka tura mu da dan uwan mu Bunyamin naftal, in ya gan shi kan to za a mana awo. Wa inna lahafizun, kuma wallahi baba, wa inna lahu lahafizun, kuma wallahi baba wannan yaro in ka ba mu shi yanzu kan za mu tsare shi, ba za mu yadda mu ga wani abu ya taba shi ba, za mu je da shi lafiya, mu dawo da shi lafiya baba. Na'am.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل.
Kana sai uban ya ce hal amintukum alaihi, wani irin aminci zan yi muku ne game da shi? Illa kama amintukum ala akhihi min qabl, sai dai in amince muku ku tafi da shi kamar yadda na amince muku na baku dan uwan shi da can ku je ku abin da kuka zo da shi.
فالله خير حفظا.
Amma kuma Allah shine fiyayyen mai kare mutum, duk yadda na in ba Allah ya kare shi ba dole zai fada cikin abin da bana so.
وهو أرحم الراحمين.
Allah shine mai jin kan masu jin kai. Na'am.
ولما فتحوا متاعهم.
To lokacin da suka gaisa da baban, aka ba baban labari kuma bayan an sha ruwa kenan kuma, to yanzu an zo kuma za a buɗe abinci don a gani. Kowa ya zo ya buɗe abincinsa sai ya juye hatsi kuma ya ga ko me ke ciki. Shine ce walan ma fatahu mata'ahum, lokacin da suka buɗe kayayyakin su, me suka tarar ciki?
وجدوا بضاعتهم ردت إليهم.
Sai suka tarar da dukiyansu gashi nan an mayar musu, gashi kuma ciki ga abinci kuma ga kuɗin su, suka ƙirga daidai kuɗin ne. Me suka ce?
قالوا يا أبانا ما نبغي.
Sai suka ce ya baban mu, suka dawo kuma wajen uba suka ce ya baba, ma na bugi, ba za mu yi zalunci ba mu.
هذه بضاعتنا ردت إلينا.
Ga dukiyar mu nan an mayar mana da ita, kaga ba za mu yi zalunci ba, ko dan dukiyar ma koma an muka zauna muka ci abinci kuma muka ci dukiyar nan, ai wato mun yi zalunci kenan, mu ko ba mu zalunci.
ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير.
An ba mu abincin dan mu tsare iyalanmu kuma za mu tsare dan uwanmu da kyau. Wannan zadu kaila ba'ir, kaga in za mu koma sai mu ƙara wato abin nan kaya na rakumi guda.
ذلك كيل يسير.
Awo a can kuma abin da sauƙi, kaga da mu 10 ne muka je muka zo da buhuna 10, kowa buhu ɗaya. Yanzu kaga in za mu koma da Bunyamini shi ma zai samu buhunsa, ai yayi sai ɗauki kaya, zai samu buhunsa. Maimakon mu zo da buhu 10 kuma sai mu zo da buhu 11. Kuma in mun je ana shan wahalan awo kan wasu, amma wato abin da sauƙi a wajen mu. Na'am.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
To ban da ya ga lallai ba makawa sai sun tafi da shi, kala sai ya ce da su lan ursilahu ma'akum, har abada ba zan bari ku tafi da shi ba, hatta tutuni mawthiqan min Allah, sai kun ɗaukan mani wani alƙawari tsakaninku da Allah. Kowa sai ya zo ya rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ɗauki alƙawarin zan tafi da Bunyamini, zan kuma dawo da shi lafiya lau, illa an yuqata bikum, sai in wani abu ya darkake ku a can to duk mutu gaba ɗaya, kar ku zo mun bashi. Na'am.
فلما آتوا موثقهم.
Shikenan kowa sai kama wannan rantsuwa kuma. Kowa ya rantsuwa, kowa ya rantsuwa, ɗauki alƙawari. Falamma atahum mawthiqahum, lokacin da suka zo masa ainihin alƙawura na nasu kuma suka yi rantsuwa akai.
قال الله على ما نقول وكيل.
Sai ce to daga ni fa sai ku sai Allah, Allahu alama na qulu wakil, Allah shine shaida akan abin da muke faɗi tsakanina da ku a nan. Ba zan je in kwaso mutane daga waje in ce ku zo ku yi tsakanin da 'ya'yana ba, saboda wawan uba shike wannan, shike tona cikinsa har wani ya ji a waje. Abin da ke faruwa a cikin gida bai kamata wani ya ji a waje ba. Saboda haka ba zan kira wani ce ku zo ku mun shaida tsakanina da 'ya'yana ba, na ɗauki wuka na kirari na huda cikina kenan. Allah shine mai shaida tsakanina da ku. Na'am.
وقال يا بني.
Sai ce to ya 'ya'yana zan muku magana guda.
Na'am.
لا تدخلوا من باب واحد.
In za ku shiga cikin ƙasar Masar, kada ku shiga ta ƙofa guda.
وادخلوا من أبواب متفرقة.
Domin babban birni ina da ƙofofi ko? Babban birni akwai ƙofa na shiga, kaga wannan ƙofa, kaga wannan ƙofa, kaga wannan ƙofa. Kamar Bauchi akwai ƙofofi da yawa, malam ku za iya sanin su. Kamar inda na zauna Katsina na yi karatu, na san akwai ƙofofi da yawa. Akwai ƙofar Kaura, akwai ƙofar Ƙwaya, akwai ƙofar Yan Daka, akwai ƙofar Marusa, akwai ƙofar Guga, eh, ga suna, akwai ƙofar Durbi, akwai ƙofar Sauri. Ƙofofin su wajen tara ne in ban manta ba. Saboda haka sai na gaya wa 'ya'yan, sai ya ce to haka ma Masar take da ƙofofi na shiga. Sai ya ce ya bunayya, ya ku 'ya'yana, la tadkhulu min babin wahidin, in za ku shiga cikin wannan gari na Masar, to kada ka shiga ta ƙofa guda, domin in kuna zuwa ga kunan wato da kwarjini, ga kunan mazaje, ga ku da lafiya, ga kunan wato kyawawan mutane akan raƙuma ku 10, in kuka ɗunguma ku shigo cikin gari gaba ɗaya, za a bar komai ana kallon kuma, kai, waɗannan daga ina suke waɗannan? Ha, su 11 kenan yanzu har da Bunyamin. Sai ya ce wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban, waɗannan biyu su shiga ta nan, ɗaya shiga ta can, uku su shiga ta nan, sai kuma ku je ku haɗu a wajen da yake kun san inda ake sayar da abinci. Domin akwai hikima ana, hikima su kuma ita ce mutane in suna tafiya in group, a cikin ƙungiya haka suna tafiya, ba su da nutsuwan ganin ko menene ke gudana cikin gari. Amma in mutum ɗaya ne ke tafiya, ina da nutsuwan kallon ko ina ne, ya leƙa ya leƙa. Hikima su shine ko sa leƙo Yusuf. Na'am.
وما أغني عنكم من الله من شيء.
Sai ta wannan hikima ce kawai da dabara irin tawa, wannan ba zai hana Allah ya ɗora muku ya sa muku irin abin da yake so ba.
إن الحكم إلا لله.
Sai ya ce wa ma uguni ankum min Allah min, ban iya wadatar da ku da komai in Allah ya nufin wani abu ya same ku, ban iya kare ku. Innal hukmu illa lillah, hukunci ba na kowa ba, na Allah ne.
عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Sai ya ce ga Allah na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, duk kuma mai dogara wato ya dogara ga Allah, kai dogara ga kowa.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم.
Lokacin da suka shiga ta yadda ubansu ya umarce su ɗin nan.
ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها.
Walamma dakalu, lokacin da.